Name is Happy Amos. I'm the manufacturer of Happy Stove. And today we are here at Masaka, is a home to internally displaced persons from the Northeast. These people have been displaced from their homes. They've lost everything that they've owned to the Boko Haram insurgency in the Northeast. So we are here because we want to bring succor to them together with my amazing partners, the Salad Master. Today, they have the opportunity to have cook stoves that uses less fuel and emits less smoke. Now with reduced fuel usage and efficiency of these new stoves, their lives will be made better.
About 75% of the people, that is the population of the state, we are displaced. We are over 10,000 people from Borno or from Northeast in this Nasarawa. Today, I'm very, very happy about what the Salad Masters have offered to my people, that is the local stuff. I'm hearing from the women that are making use of it, that they are happy, they enjoy making use of it.
Ni sunana Maryamu ne, Maryamu Daniel daga Gwoza, Borno Gwoza. Gudun hijira ne, Boko Haram sun kore mu a wuraren mu. Sun gan wahalar mu din yayi yawa, muna dafa tuwo akan murhu da itace. Hayaki suna shiga mana ido. So shine yanzu Allah ya sa da taimakon shi shine waɗannan sun kawo mana wannan. Da sun kawo mana wannan stove din, Happy Stove nan, to yanzu muna dafa abinci a kai kuma ba ma gani hayaki ba, ba wani bakin tukunya ba. Mun ji daɗin shi, ya fi na itacen nan. Ga shi na abinci na dafa fa minti 25, ga shi ya nuna. Gaskiya yi kyau, gaskiya dafu, ga shi ya yi kyau.
Sunana Hanatu Paul daga Adamawa State, Michika Local Government. Sai kuma ga murhu wanda a yi mana kyauta, wanda ya nuna bambanci tsakanin hura wuta da itace da wannan murhu. Shi baya hayaki ba, za ka yi girki a kan tukunyanka yana nan fefes, ba datti ba kome. Ina ce musu na gode.
We at Roshan believe that no cook should die for cooking, and happy stove, happy women, happy cooking.